Za ka yi in ka je ka furta magana akan ƙarya? Ya za ka yi? Ya za ka in ka je karanta abin da ba daidai ba? Baka san hikimar da ya sa Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar ka faɗa abin da baka da ilimi akai. Da ci da gani da zuciya duk za a tambaye ka ranar alkiyama. Amma yanzu kaga haka muke rayuwa. A haka muke rayuwa. Mutum ya faɗa abin da bai da ilimi a kansa. Mutum ya je ya aikata abin da ya san zai cutar da shi. To shi sa Luqman Hakim ya hana ɗansa. A wannan gaban nake so ne wata magana. Kwanan da za ga ana ce ma malamai wai 500 sun je sun yi taro a Jigawa, kuma sun ce sun yadda a zaɓi Tinubu. Ba haka aka yaɗa ba? Mutum bai da ilimi akai, bai da komai, sai zai fara zagi. Ba ina son faɗi wannan bayani akan taron ba ne. Malam Azamfar ya riga yi bayani. Amma abin da zai baka mamaki, ni an ga hotona, sai mutane sai kasu gida uku. Wani sai ce bai ji daɗi ba da ya gani, kaga wannan abai da matsala. Wani kuma zai kasa haƙura sai ya kira ni. Wani kuma zai je ya zagi. Baka ji na yi magana ba, ni ban ce wani abu. Duk maganganuna akan gwamnatin Muslim Muslim kowa ya san su, sai dai in baka social media. Kowa ya san maganganuna. Kuma ba wanda ya tambaya ta, "Malam, baka samun ƙalubale kuwa? Shin hukuma ba ta gayyatar ka? Shin ya kake da wannan matsalolin?" Ba wanda ya taɓa tambaya ta. To wani abu da mutane suka kasa ganewa na rashin adalci. Wannan taron na Muslim Intellectual Forum, an yi na farko a Kaduna, ban je ba. Amma da aka yi na biyu a Abuja, na je a watan April. Ka je ka ɗebo huɗubobi na daga watan April zuwa yau, me nake yaƙa? Suwa nake yaƙa? In haɗuwa ta da su ya in canja, ya aka yi daga April zuwa August ban canja ba? Wanda kuma na je wannan taron da aka a April, wanda a wannan taron ina jin albayani ya je wannan taron. Na tsaya, wani gwamna ya tashi ya yi bayani. Na tsaya na kalle shi, na ce abin da ya faɗa ba daidai ba ne, malamai ba haka suke ba. Duk wani matsala na arewa, na tsaro, na talauci, na komai, sai na yau jami'an gwamnati bayani. Aka zo aka yi taro a Kaduna, ban je ba. Aka ƙara yi a Abuja, ban je ba. Sai aka zo wannan shi kuma sai na zo. Duk wanda ya je kwana 2 yayi, amma ni awa 4 na yi. Na je na halarci taron, ana gamawa, ana cikin ruwa kawai da fitowa ta na tafi gida. To nan ma haka ai tun da gashi na je April, amma har August ban canja akan wa'azina ba. To yanzu na je a daga August, kaga ai sai a bani wata 1 ko wata 2 a ga cewa zan canja ko kuma ban canja ba. Amma ɗan adam ba su yi wannan ba. To kaga in da dan su kake sai ka daina. Amma wani abu ne da ka fahimta tsakaninka da Ubangiji kake, ko ba za ka daina ba. Abu na biyu, kafin na wannan April ɗin, lokacin da aka yi Samoa Agreement. Samoa Agreement, mutane sun fito sun yi gwamnati rashin adalci. Sun ce gwamnati ta je an sa ta ɗauko dokar da za a zo a ringa yin luwaɗa a gari, ko ba ku san lokacin ba. Ni na fito da yake na karanta international law, na san yadda ake shiga treaty, ana shiga da declaration, ana shiga da reservation, kuma duk Najeriya sun shiga da wannan. Sannan kuma ko da an je an shiga wani treaty a waje, baya zama doka a Najeriya sai an samu abin da ya kira domestication. Sai National Assembly ɗinmu sun yi enacting wannan abin a matsayin doka, sannan zai zama doka a ƙasar ku. Ta ya aka je aka kawo abin da zai zama luwaɗi? Me yasa har yanzu ba a yi? Da na fito na ce ba haka ba ne, kaza ne, kaza ne, social media ta shiga da zagi na. To amma da yake ni ilimi na faɗa, ba a ina ka taɓa jin an zo an ce ga gwamnati ta halatta? Mu fa muna da tamu dokar, wacce wannan tamu dokar akan ta ne rubutuna na masters, Same Sex Marriage Prohibition Act, dokar da ta hana auren jinsi a Najeriya. A wannan ranar ba na mantawa, Allah shaida ne, mu biyar zuwa shida muka zauna da jami'an gwamnati. Akwai minista biyu, akwai SSA guda ɗaya, akwai wane ne guda ɗaya, ministoci ma guda uku ne.
Maganganun da na faɗa a gurin da muka fito, mutum biyu da suka cin mu suka ce, "Malam, ka faɗi maganganu fa. Ni fa ni ne ba zan faɗi wannan maganar ba." Na ce, "Ai ba zai yiwu ba. Ina faɗar magana akan mumbari suna jina daga nesa, kawai in zo gaban su in canja harshe ba zai yiwu ba. Da haka wannan abin da nake faɗa akan mumbari shi zan faɗa a nan gurin." Na faɗa ne tafiyata. To mutane abin da suka iya kawai shine zagi. Masu zagin nan fa, kar ma su soki gwamnati, kar su komai, su tashi cikin dare su roƙi Allah, ya Ubangiji, halin da ƙasar nan take ciki na security, na talauci, na kaza, Allah ka yaye mana. Yayi addu'ar Allah ya kare arewa, yayi addu'ar cewa duk shugaban da ba alkhairi ba ne, ya Allah, in akai yake Allah ka cire mana shi, in kuma ba akai yake ba Allah kar ka kawo mana shi. Wannan addu'a fa ba zai ba. Mu kuma kan mumbari muke hawa muke faɗa, amma yana da bakin da zai zo ya zage mu. Sannan abu na gaba, kai ba za ka yi tunani ba, an ce ma malamai 500, amma mutum ɗaya ne bayan an ɗauko su a jam'i, amma mutum ɗaya aka ɗauko ake yawo da shi wanda shi ne ni. Ba za ka yi tunanin me yasa suka yi haka ba? Kuma ba wannan ne farkon ranar da na je ba. Na gaya muku mun yi taro akan Samoa Agreement, wannan Muslim Intellectual Forum din mun yi a April. Daga April zuwa yanzu na canja? Duk mai bin karatu na san ban canja ba. Kuma wallahi ni da kake gani na, ban taɓa zama da wani ɗan siyasa muka yarjejeniya cewa in tallata shi ko in tallata jam'iyyarsa zai ban naira kaza ba. Babu shi. In ko da shi a duniyar nan ya rufa mun asiri, to Allah maɗaukin sarki ya tsine mai albarka. In dai akwai shi, in dai akwai shi ya rufa mun asiri da muka yi wannan yarjejeniyar, ina roƙon Allah ta'ala ya tsine masa albarka. Amma mutane ba abin da suka iya sai zargi. Zargi ne. Ban da alaƙa da wani. Kuma ko yau gwamnati za ta yi abin arziki ko aka tuhume ta da abin da ba daidai ba, zan kare ta. Me yasa? Saboda ina faɗar abubuwan da take yi ba daidai ba, ina cewa ta gyara. Kuma abin da zai baka mamaki, akwai wani babba a cikinsu da ya burge ni a taron. Sai ya ce, ba mun kira ku ne a nan don ku ce gwamnati ba ta yi laifi ba. A'a, inda muke da laifi a faɗa mana, inda muka yi daidai kuma a yaba mana. Me laifi a cikin wannan? To amma shi talakan Najeriya, shi sa kar ka yadda ka ce wai kai wai kana yin wani abu ne wai dan talaka. Talakan me? Talakan da zaka zo kai abu 30, kana yin guda ɗaya ringa tsine ma albarka? Ya tsine ma albarka ya zage ka? Wanda kai risk ɗin da kake ɗauka. Akwai wanda ya taɓa tambaya ta ya ce, so nawa 'yan sanda suka gayyace ka? So nawa DSS suka gayyace ka? So nawa su 'yan gwamnatin za su yi ma magana ko su kai ƙarar ka wani guri, so nawa aka ma wannan? Akwai wanda ya taɓa sanin wannan? Wannan ya sa na canja? Da a ce ban taɓa zuwa taron nan ba ne sai wannan, to shine kake da hujja. Amma na je na April, kuma da na dawo na ci gaba da abin da nake. Domin na yadda addini nake, kuma in na mutu akan wannan hanyar ban damu ba. Kuma da za a gamsar da ni da bayani, in gamsu cewa abin da ake ba kuskure ba ne, zan da in ce ba kuskure ba ne, amma ba yanzu ba wanda ya gamsar da ni. Shi sa so da yawa wallahi akwai talakawan da za su, akwai shugabannin da za su shiga wuta saboda cutar talakawa. To amma kuma kamar haka akwai talakawan da sai sun shiga wuta saboda zagin shugabanninsu, ko na gwamnati ko na addini ko na wani abu akan abin da yake ƙarya ne. Sai sun shiga. Shi sa duk abin da za ka yi ka tsaya ka yi nazari. Kuma bari in gaya muku abu na ƙarshe akan wannan gabar. Kila kai an tattaya ka da kuɗin baka yadda ba. Na rantse da Allah in ranar zaɓe ta zagayo, wannan talakan da suke zage-zage, wani a 5,000 zai je ya zaɓo muku bala'i. A 5,000 zai je ya zaɓo muku bala'i, kuma shi ma 5,000 ko 10,000 kuɗin mutunta su. Haka zai je ya zaɓo muku bala'i, duk abin da za ku faɗa ba za ku yadda ba, za su yadda ba. Masu zagin fa haka za su je. Abin da zan rufe da shi a wannan gabar, lokacin da aka yi zanga-zanga, ana cewa za a yi zanga-zanga, za a yi zanga-zanga. Ni ina daga cikin mutanen da suka yaƙi zanga-zanga, ban yarda da ita ba. Sai aka ringa cewa an ba malamai kuɗi. Wallahi tallahi ni ba wanda ya mun magana ma balle ban kuɗi. Ba wani mutum da ya mun magana cewa in yi magana akan zanga-zanga balle ban kuɗi. Magana ma ni ba wanda ya mun. Amma da na tsaya ne tunani sai na ga wannan zanga-zangar ba alkhairi ba ce.
Na fito muna wa'azi da ita, muna wa'azi, muna wa'azi, muna wa'azi, amma ana gama yaɗa cewa an ba mu kuɗi. Dan Allah, da aka yi zanga-zanga, ci gaba ta kawo mana ko ci baya? Ci baya ta kawo mana. Amma an gama yaɗa cewa an ba mu kuɗi, har alert fa na ƙarya ake dubawa: malam wani an bashi kaza, malam wani an bashi kaza. To ta inda za ka gano abun ƙarya ne, sai aka da ana yan siyasa shari, wai Kwankwaso ma an bashi kaza, dan ya ce saboda yana fitowa ya ce ka ai zanga-zanga saboda kaza, saboda kaza, sai aka ce Kwankwaso ma an bashi kaza. Kuma kuɗin da aka faɗa miliyan 100. Kwankwason masallacin nan duka bai ba sai ba ku miliyan 100 kyauta ba? Kowa ya bashi miliyan 100 ya tashi da bi, me zai ci da wani miliyan 100? To kullum mu ringa tsayawa akan abin da muke da ilimi a kansa. Ba wani talaka, idan na gamsu cewa in yi tallan Asiwaju Bola Ahmad Tinubu shine daidai, wallahi zan yi. Amma tunda ban gamsu ba, ba zan yi ba. Yau amma in na gamsu, ba wanda zan ji tsoro. In na gamsu zan yi. Kuma duk wa'azozin da nake ba, akwai wanda ya sani. Mahaifina ya rasu, amma har ƙannen mahaifina ake zuwa a samu a ce su hana ni. Ina da ƙanin mahaifina da nake ganin girmansa, nake mutunta shi. Ya sha ya kira ni ofis ɗinsa ya ce an ce kaza, an ce kaza, in daina kaza. Ina kiransa daddy, in ce, "Daddy, wannan abun amana ce, wannan ilimin amana ne, dole ne sai mun faɗi gaskiya." Amma mu saboda mutane kawai zagi suke. Kuma wai a tare da wannan mutum wai yana cewa wai waɗansu suna cewa wai in fito in kare. To laifi ne in kare kaina a gurin wa? Duk wanda ya ci gaba da zagi na, ya zage ni. Ni dai wa'azi na ba canja zan yi ba. In za ka yi zagi, kawai ka je ka yi zagi. Dama abin da ka iya kenan. Kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi. In so nake na samu kuɗi, zan samu. Amma wallahi na ƙara mai ta muku, ba wani ɗan siyasa da muka taɓa haɗuwa da shi muka zauna, wane je kai tallan mu, ga 5,000, ga miliyan 5, ga miliyan 10, ga miliyan 20, ga miliyan 100, babu shi, babu shi. Kuma ba na fatan cewa in zan tallan wani ɗan takara in tallata shi don ya ban kuɗi. A'a, sai dai in tallata ɗan takara saboda abin da ya wa al'umma, ko in tallata ɗan takara saboda yadda ya taimaki addini, ko in tallata ɗan takara saboda shi ne mafita a yanayin da muke ciki. Wallahi wannan zan ci a zaɓe shi. Amma ba wani ɗan siyasa, ba wani ɗan siyasa, na faɗa zan ƙara faɗa, ba wani ɗan siyasa da zaluncinsa da cutarsa ta bayyana ga al'umma, sannan kuma ni in zo in rufe ido in ce mutane su zaɓe shi, wallahi ba zan yi wannan ba, da izinin Allah. Insha Allah ta'ala ba zan yi wannan ba, ba zan taɓa yin wannan ba. Shi yasa wallahi wannan abin da ya faru na ji daɗinsa. Dalili, na gane kowa. Wani zai kira ka yana takaici, wani zai sa a ma magana, amma wani zai je ya zagi. Kuma abin da zai baka mamaki, akwai malamin mu kuma shugaba, Malam Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa lafiya. Amin. Duk lokacin da ya zo maganar Muslim Muslim ɗin nan, mutane ba sa jin daɗi ko suna jin daɗi? Da haka sai ni nasiha ce, malam, shi malam ai uba ne ga duk wani ɗan siyasa, duk ɗan siyasar Najeriya ba wanda yake malam kima. Shugaba ne shi, da ɗan APGA, da ɗan ADC, da ɗan APC, da ɗan NDC, da ƴan waye, duka waɗannan ƴaƴan malam ne. Ai ko baka zuwa cikin ƴaƴanka ka ce ka fi son wani, baka son wani. Amma kuma zai iya yiwuwa a cikin zuciyarka akwai wanda ka fi so, kila ma ka fi taimakon sa. To wannan kaga duka ba laifi ba ne. Muna gane? Amma ka ware wani ka ce shi ka fi so, inda mu ne matasa muka ware muka ce mun fi wani so, ai hankalinmu ba mu gama cika shi ba. To ni akan wannan ne kawai, in malam yayi wannan magana sai ne mai magana cikin girmama da ladabi. Abin da zai bani mamaki, sai na ga yan Izalar Jos, yan midiyar su, akwai wanda yake kira na mai ce, "Malam, ina ganin girman ka," ina ganin yana wani ladabin ƙarya. Wai su ne suka je suke rubutu. To ni da nake magana cewa bai kamata sani Malam Sani Yahaya Jingir ce Muslim Muslim ba, ya aka naje taron? Kaga wannan akwai shashanci a ciki. An gama ban taɓa zuwa ba ne? Na je na April, amma daga April zuwa August, duk wanda ya kawo magana ta guda ɗaya da na tallata wani ɗan takara, dan Allah ya je ya kawo ta, ni kuma zan bashi miliyan 1.
Dan Allah a je a ɗauko daga April zuwa yanzu, a lissafa sau nawa ne magana akan tsaro, sau nawa ne magana akan talaucin da ake ciki, sau nawa ne magana akan zaɓe, wanda kuma duka ba favoring gwamnati nake yi ba. To da ka mu shiga taitayin mu. Ai na ɗauka cewa idan ma zamewa ne na ba abin da ba daidai ba, na ɗauka gwagwarmayar da nake za a yi mun addu'a Allah da ni daidai. In ma da haka ne faru. Shi isa so da yawa za ga mutanen gwamnati da malamai, wallahi ba wanda ake rashin adalci irin malamai. Akwai yanzu maganganun da bai kamata yanzu na faɗe su ba sai nan gaba. Bari in lissafa sauran abubuwan, Allah ta'ala ya sa mu dace. Mu dai kawai abin da muke buƙata da gurin ku shine ku taimaka mana da addu'ar Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya duk inda take. Wannan shine taimakon da za ku mana. Duk inda kuka samu dama ku yi mana addu'ar Allah maɗaukin sarki ya sa kar mu karkace, mu tsaya akan hanya ta daidai. Duk abin da yake daidai ne, ko shugabanni za su gane ko ba za su gane ba, Allah ya tabbatar da mu akan sa. Ko talaka za su gane ko ba za su gane ba, Allah ya tabbatar da mu akan sa. Kai mu din ko mun gane ko ba mu gane ba, muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan abin da yake shine gaskiya. To bayan wannan, Luqmanul Hakim, a gurguje saboda lokaci. Bayan wancan abu na huɗu, sai koya ƴaƴansa ɗansa abubuwa guda uku a jere. Yace aqimis salata wa amur bil ma'ruf, ko sai ya ce wanha anil munkar, sannan wasbir ala ma asaba inda zalika min azmi al umur. Sai ya ce abu na gaba da za ka ƙara shine ka ringa tsaye da sallah. Me tsaye da sallah, ƴan uwa? Abu huɗu ne. Tsaye da sallah abu huɗu ne. Na farko, kai dan Allah. Na farko, kai dan Allah ita sallar. Na biyu, ka yi ta akan koyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, ka yi ta akan lokaci. Na huɗu, ka dawwama kana yi, ba kai wannan ka bar wannan ba. Wama umiru illa li abdullaha mukhlisina lahu din. Kaga wannan maganar ikhlasi. Sallu kama ra'aytumuni usalli, kai sallah irin ta Annabi sallama. Hadisin Bukhari, hadisin Malik ibn al-Huwairith. Abu na uku shine kai ta akan lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Shi sa ga waɗansu malaman suna buɗe littafan su da babu lokacin sallah. Abu na huɗu shine ka dawoma kana yi. Innal insana khuliqa halu'an, idza massahu sharru jazu'a, wa idza massahu alkhairu manu'a, illa almusalli. Muna gane ha? Shine hakimin salata. Sai wa amur bil ma'rufi, ka ringa umari da kyakkyawa, wani anil munkari, ka ringa hani ga mummuna. Muna gane ha? Kullun ka ringa umari da kyakkyawa, kana mahali ga mummuna. Wannan shi mai da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama al'umma mai kima, mai daraja. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Walau amana Ahlul kitabi lakana khayran lahum, minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. To in dai zaka yi umarni da kyakkyawa, zaka yi hani ga mummuna, to jaraba za ta biyo baya.